إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda haɗa mu wannan masallacin na markazin da'awa don ci gaba da karatun da muka saba a cikin littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Muna cikin kitabu sala, babul azani wal iqamati. Littafin da yake bayani akan sallah, amma babin wanda yake bayani akan kiran sallah da tadan sallah wanda ake cewa iqama. Muna kan hadisi na biyar kenan. Mun karanta hadisi na biyar ya gabata, amma akwai fa'ida ƙarshen wannan hadisi wadda za mu tashi a kanta, wadda sai mun karanta nassin hadisi sai mu zo akan fa'ida. Hadisi wa an Abi Juhaifa, Abu Juhaifa yake cewa qala ra'aitu Bilalan yu'azzinu, yake ce na gani Bilal yana yin kiran sallah, ina kallon shi yana kiran sallah shi Bilal. Wa atatabba'u fahu, ina bin bakinsa ko wuyansa, ha huna wa ha huna, yana diba dama da hagu, shine ha huna wa ha huna, ma'ana ha huna wa ha huna, yana kallon dama da hagu. Wa isba'ahu fi uznihi, alhali kuma an yatsun nashi suna cikin kunnensa, ya sa yatsunsa a cikin kunnuwansa yana kallon dama da hagu a kiran sallah. Kun ga wannan hadisi haka yanzu na Abi Juhaifa. To yana diba dama da hagu. A ina yake diba dama da hagu? A kiran sallah gaba ɗaya ko a'a akwai gaban da in ya zo yake kallon dama da hagu? Kun ga wannan hadisi na Abu Juhaifa bai bayyana mana shi ba. Kawai cewa yayi Bilal yana diba dama da hagu, yana jujjuyawa ya kallace dama sa'an nan ya kallace hagu. Amma a ina yake wannan aikin? Hadisi nassin wannan hadisi bai bayyana mana shi ba. Amma akwai hadisi riwaya ta Abi Dawud wadda za ta zo ta bayyana ma ina yake kallo. Dan shi ake ce albabu iza lam yujma la yufham. Hadisi idan ba a dunkula shi ba, a dunkulo su waje guda, to ba a gane su. Hadisi suna ƙara bayyana fayyace kawunansu, su ƙara fassara mi kawunansu. Yanzu kun wannan nassi babu cewa ina ne idan ya iso a cikin kiran sallah, a wajen a gaba ɗayan kiran sallah ne, ko idan ya ce Allahu akbar Allahu akbar, ko idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ko ya zo qad qamatis sala misali, ko babu qad qamatis sala a cikin kiran sallah, a cikin iqama ne akwai ko? To ina ne almuhim dai ina ne idan ya iso yake jujjuyawa ya kalle shi dama da hagu. To hadisi Abi Dawud zai bayyana ma. Sai ce wali Ibn Majah wa ja'ala isbi'aihi fi uznaihi, ya sanya an yatsunsa a cikin mi, a cikin kunnuwansa. To wasu yatsu yake ni? Shi malamai suka ce wannan manuniya kenan wadda take sabbaha, wadda ake sabbaba ko a ce sabbaha a larabci, ita ce ke sanya a cikin kunnuwansa. To ga Abi Dawud, wali Abi Dawud, hadis na Abi Dawud shi lawwa unuqahu, yana juya shi Bilal wuyan shi, yana juya mi wuyan nashi kenan, ba gangan jikin gaba ɗaya yake juya ba, a wuyan shi yake juya. Kun ga yana kallon dama da hagu. To gangan jikin nan gaba ɗaya ke juyawa A'a, ruwaya ta Abi Dawud sai ta nuna ma a'a, idan ya zo yana juya ina, yana lankwasa da wuyan shi. Lawwa unuqahu. Kun ga wancan hadisi na Abi Juhaifa bai nuna ma ba ya yake juyawa, gaba ɗansa da gangan jikinsa yake juyawa ko wuyan shi kaɗai yake juyawa. To hadisi na Abi Dawud sai ya bayyana ma lawwa unuqahu, sai ya riƙa juya mi wuyarsa kenan, kan shi a ci kansa yana juya kan shi ko wuyar shi. Lamma balaga, idan ya iso ina, idan ya zo wajen ina, hayya ala salah, idan ya zo waje hayya ala salati, hayya ala falah, nan ne yake juya wuyar nashi. Hayya ala salah, ya kallashe dama, guda biyun duka ya yi su a gehen dama, ya juya kuma hagu, guda biyun duk ya zubo su a gehen hagu. Hayya ala falah, hayya ala falah, guda biyun duk ya je hasumi a gehen hagu. Ta yi wa waɗansu malamai sai su ce a'a, hayya ala salah ya kalle dama, hayya ala salah ta biyu ya kallace mi hagun. A'a, guda biyun da yake zubo su ya kallace hagun, guda biyun kuma ya zubo su ya kallace mi dama, dama ko hagu, guda biyun ya kallace mi dama, guda biyun kuma ya kallace hagu. Wannan shine yahi inganci, duk da cewa akwai wancan magana mu lamma balagha hayya ala salati yaminan wa shimalan wa lam yastajir. Me ma'anar wa lam yastajir? Bai juya ba da gangan jikin shi gaba ɗaya ba. To wannan shine nassin hadisi. Duk mun karanta fa'idodin hadisi, amma za mu tashi akan mi wa ja'ala isba'ahu ko isba'aihi fi uznaihi. Nan za mu tashi ina ji. الحديث دليل على مشروعية وضع الأصبعين ko isba'aini fi الأذنين. Hadisin nan yana ba mu cewa hujja ne cewa ko dalili na akan cewa mai kiran sallah yana sanya mi hannayensa manuniya kenan a cikin kunnuwansa idan yana kiran sallah. Liqawlihi wa isba'ahu fi uznaihi, arwata Abi Juhaifa, li'annahu ajma'a lis-sawt. Me yasa ake haka? Me hikiman yin haka? Saboda ya yi dunkula sauti waje guda, ya dunkula ma sauti ka ji shi sosai, don shi ka sa ɗan yatsun naka za ka ji sautin naka ya hito sosai. Wali annu alamatun alal mu'azzini. Hikima ta biyu kuma alama ce take nuna cewa wannan kiran sallah yake, mai kiran sallah yake. Da a lokacin ba mikro, daga nesa idan ka gan mutum yana tsaye yana kiran sallah, ko da ba ka jin kiran sallah saboda yana nesa, idan ka ga yana jujjuya kan shi, ka san cewa mai kiran sallah. To wannan shine hikima. Hikima guda biyu ne kenan. Na harkon kenan ya yi dunkula sauti a waje guda, ya halba sauti kenan, shine dunkula shi, ya ke shi nesa, sautin ya ta nisa. Na biyun kuma alama ce ta cewa wannan mai kiran sallah. Ma da yake cewa qad allaqahu Bukhari bi ghairi sighati al-jazmi. Bukhari, Imam Bukhari a cikin littafinsa ya zo da wannan hadisi, amma allaqahu cikin mu'allaqat ya kawo shi. Akwai mu'allaqat Bukhari. Mu'allaqat Bukhari kashi biyu ne. Akwai mu'allaqat wanda ya kawo su. Idan aka ce mu'allaqat, hadisai ne wanda ba su da isnadi. Mun san littafin Bukhari ko Sahihul Bukhari littafin mai isnadi, haddasana haddasana haddasana, wani zuwa wani har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma zai iya kawo wani zance bai kama shi sanadi ba, ko ya ce qala, ko ya ce zakara, ko ya ce yuzkaru, ko ya ce zukira. To wannan suna ake shi mu'allaqat Bukhari. To malamai sun kasa su kashi biyu. Duk wanda ya ce zakara ko qala, wannan ya inganta. Idan Bukhari ya ce ma qala ko zakara, to wannan shine ake ce ma wanda suka inganta a cikin Sahih Bukhari, a cikin mu'allaqat. Wannan ba su da matsalan samsam. Idan ka koma ka bincike ma akan isnadin su, zaka gan cewa tabbas suna da isnadi, sun inganta a wajensa. Amma idan ya kawo su bi sighati tamrid, wajen na farko an ce bi sighati jazmi, in kace qala kenan ka tabbatar ne.
Amma in ka ce zukira, an ambato, ko ruwiya, an rawaito, ke ma ka ce an ambato ne, kenan baka tabbas akan shi. To yana da irin wannan salo na zance shi Bukhari a cikin littafinsa. To dan shi nan ga ce wa allaqahu Bukhari, yana da mu'allaqat. Hafiz Ibn Hajar, wannan malami mai wannan littafi, mu'allaqat na Bukhari gaba ɗaya yayi musu isnadi. Ai ba su da isnadi ya kawo su ko? Ya ka zance ne ba isnadi. Babu wani ya ce, wani ya ce har zuwa annabi. Kawai zai ambato, zai zubo zance ne haka. To shi Hafiz Ibn Hajar sai da ya bibiya akan wa'annan mu'allaqat kan, sai ya kawo musu mi sanadi. Ya sunanta ma littafi Taghliqu Ta'liq, Taghliqu Ta'liq. Kenan ta'liqat na Bukhari gaba ɗaya ya zo ya rufe su da isnadin su, ya zo da su da isnadin su. Shi wannan malami wannan littafi mai Bulughul Maram. To dai shi ne cewa qad allaqahu Bukhari. Bukhari ya kawo wannan hadisi mu'allaq bi ghairi sighat al-jazmi, ba tare da sighat al-jazm ba. Kenan idan shi kamar ya ce mana Bukhari bi sighat at-tamrid kawai ce mana ya kawo shi wannan, amma da sigha at-tamrid. Mun ce akwai sighat al-jazmi wanda ya ce qala, zakara. Amma to in an ce sighat at-tamrid shine zukira, qila, ruwiya. To nan ma da sai ce bi ghairi sighat al-jazm. Da ya ce mana bi sighat at-tamrid shi kenan futar da mu. Sighat at-tamrid shine qila, zukira. Ya kawo wannan littafi amma da sigha at-tamrid. Fa qala wa yuzkaru, kun gani Bukhari ce wa yuzkaru, ana ambato cewa. Duk idan ka ce ana ambaton cewa, kenan ke baka tabbas ana hudi. Amma in ka ce an hudi, yanzu in ka ce an hudi, na an hudi kaza, an huɗe kaza, wani ya ce kaza, misali wai. Amma in ka ce to na zukira, an ambato kaza, an rawaitowa ne ake, daban yake, salon daban yake na kai labari, na isar da labari. Idan ka ce ƙala, ya ce, kenan kana tabbas. Amma idan ka ce ƙila, an ce, an ce ne, an ce, an ce, tana ba tabbas, zance na da ba tabbas. Na'am, eh, siga, eh, tabbas siga tamrid ake ce mishi a ɓangaren hadisi. Wa yuzkaru, ka gane shi, wa yuzkaru, ana ambaton cewa an Bilalin, akan Bilal, annahu ja'ala isbi'aihi fi uznaihi, cewa Bilal ya sanya mi an yatsun nashi a cikin kunnuwansa. Kun ga Bukhari shi hadisin na ai ba ce Bukhari ya rawaito wannan hadisin ba ko? Guda biyun na ko guda uku nan wanda suka gabata hadisan ba zancen Bukhari a ciki. Kenan shi Bukhari ba su zo akan mi ba, akan ingancin nashi, akan mi manhajkin shi na hitar da hadisi a cikin littafinsa. Wani ire-iren wannan hadisi shi bai kawo su a cikin littafinsa. In ma zai kawo, sai zai kawo su da wannan siga. Wa yuzkaru, ana ambaton cewa Bilal ya sa ‘yan yatsun nashi a cikin mi kunnuwansa. Wa hukiya, kuma gashi ya ce wa hukiya, an haketo ya ce, kenan shi an bai da tabbas. An Ibn Umar, daga Ibn Umar, annahu la yaj'al usbu'aihi fi uznaihi, bai sanya an yatsun nashi a cikin mi, a cikin kunnuwansa. Wa wasalahu Ibn Abi Shayba. Wa zahir sani' Bukhari, zahirin sani Bukhari, annahu ghairu mustahab. Bukhari idan ya ma wannan zancen, shi a wajen shi, a mazhabar tashi, ba mustahabbi ba ne wai ka sa an yatsunka a cikin mi, a cikin kunnuwanka idan kana kiran sallah. Shi wajen shi, mazhabar ta Bukhari kenan, yana da mazhabar shi. Ai bai ce ma ba a yi ba, bai ce ma ba a yi ba, amma dai ya nuna ma, ishara ce ke so ya nuna ma mazhabar tashi. Yanzu mazhabar Bukhari babu sanya mi ya an yatsu a cikin kunne, babu shi. Hadisan wajen shi ba su tabbata ba, su inganta ba sosai shi a wajen Bukhari. To dan shi sai ya kawo su da irin wannan lafazin, sai ya kawo cikin littafi ce wa yuzkaru wa qila wa hukiya, an ambato dai. In kana so kenan akwai malamai da suka aiki da wannan abu, in kana so kai aiki da shi. Amma shi wajen shi a'a, ba mustahabbi ba ne. Shi wa zahiru sani Bukhari annahu ghairu mustahabbin li'annahu hukiya tarkuhu an Ibn Umar. Saboda Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar ya ce idan yana kiran sallah bai sa an yatsunsa a cikin mi, a cikin kunnuwansa.
Lakin aksarul ulama, amma yawancin malamai, ala istihbabi, sun ta cewa akan mustahabbi ne mai kiran sallah ya sa in yatsun nashi a cikin kunnuwansa idan ya zo ya hayya ala salati, hayya ala falah. Qala Tirmizi, Tirmizi yake cewa wa alaihi al'amalu inda ahli al-ilmi, ma'abotan ilimi gaba ɗaya sun yi aiki da wannan aiki, da wannan zancen. In ji Tirmizi. Tirmizi ya rayu tare da Bukhari, ai ɗalibi ne ga Bukhari shi Tirmizi, yana haketo akan Bukhari, zaman ɗaya suka yi. Shine cewa alaihi al'amalu inda ahli ilmi yustahabbuna ko yastahibbuna an yudkhila al-mu'azzin isba'ihi fi uznayhi fi al-adhan. Su a wajen ma'abotan ilimi mustahabbi ne mai kiran sallah ya sanya an yatsun nashi a cikin mi kunnuwansa, mustahabbi ne, sunna ne kenan. Wa qala ba'd ahli ilmi, wa ansu ma'abotan ilimi har sun wuce iyaka, sun ce wa fil iqamati, hamma iqama, hamma iqama ka sanya in yatsunka a ciki. Aidan yudkhil isba'ihi fi uznayhi, wa huwa qawl Auza'i. Amma zance na Auza'i, Auza'i wani magabaci ne, dan ka san da zancen wa akwai shi, dan wata wani iya ce ma akwai kaza ka kashe shi babu, a'a, kazan nan akwai shi, amma ya inganta ko bai inganta shine nan ne zancen, nan ne zancen. Lakin qawl Auza'i fi al-iqamah laysa alayhi dalilun min as-sunnah. Kaga ma da yake cewa zancen Auza'in da yayi, Auza'i me ya ce? Yace hal iqama ma ana mata wannan abu, ana sa an yatsu a cikin bunni. To dan shi ya ce walakin qawl Auza'i fil iqama laysa alayhi dalil min as-sunnah, bai da dalili daga hadisi, ba dalili. Kun ga wancan akwai dalili, amma wannan na iqama ba dalili. Yace wa qiyasu ala al-azan qiyas ma'a al-fariq, ba qiyas bai inganta ba ka qiyasta shi da azan da kiran sallah. Lima taqaddama min anna al-azan lil-ba'idin, saboda mi shi kiran sallah ana yin shi saboda mutane wanda suke nesa. Wal iqama lil hadirin, amma shi ita iqama ana yin ta ne saboda wanda suke kusa. Wanda yake kusa bai buƙata ka daga murya ka sosai, yana jin ka. Dama mun zo cewa hikima yana daga hikiman cewa ka sa an yatsunka ami a kunne saboda sauti ya tai nesa, ko na nesa ya ji shi. To iqama mutane gaba ɗayan suna nan. Mu take da ana cikin wannan hadisin. Sai hadisi na gaba, istihbabu kaunul mu'azzini sayyitan. Wannan hadisi zai bayyana mana cewa ya kamata a samu mai kiran sallah sayyitan, mai murya, mai babban murya, mai daɗin murya, duk zai shiga. Ya ce mai murya kenan, mai babban murya kenan zai shiga a ciki. Mustahabbi ya kasance shi mai kiran sallah idan ya fara kiran sallah misali zai ta nesa, na nisa ma yana jinsa, kuma ya kasance mai soti ne, mai daɗin soti kenan, don ya jawo hankulan mutane. Ko wanda bai daɗin soti idan yana kiran sallah bai ja hankulan mutane zuwa ga mi, zuwa ga sallah. Sallah so ake a zogo, ke ma mai kiran sallah kana so mutane su zo, to sautin ka ya zama mi mai daɗi, ya zama hasanun, ya zama kyakkyawa kenan. To shi ma ana son haka. Yake cewa an Abi Mahzura, an karɓo hadisin daga Abi Mahzura, annan nabiyya, lalle shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a'jabahu sautuhu, lalle shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Abi Mahzura, sautin Abi Mahzura ya birge shi, ya gan daɗi gare shi. Misali sauti ne mai zaƙi a kiran sallah, ya iya kiran sallah kuma ga sauti. Fa'allamahu al-azan, da shi ya kirawo shi ya koya mishi mi yin kiran sallah. Rawahu Ibn Khuzaima. Ya ɗauko gaban nan sai mu karanta hadisi bi akmalihi. Faqad akhrajahu Darimi, Imam Darimi ya rawaito a cikin Sunan, wa Ibn Khuzaima, Abu Bakr ibn Khuzaima, kilahuma an tariq min tariq Sa'id bin Amir an Hammam an Amir al-Ahwal, isnadin ne, an Makhul an Ibn Muhayriz an Abi Mahzura anna Rasul sallallahu alaihi wasallam amara nahwan min 20 rajulan. Da ya kawo isnadin gabaɗi sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mutum 20, fa'azzanu, sai suka yi kiran sallah ɗaya ɗaya har zuwa mutum 20, duk sun yi kiran sallah a kusan shi. Fa'ajaba sauta Abi Mahzura, amma sauti Abi Mahzura shi ya burge shi, shi hidacewa.
Fa'allamu al'azan, sai zaɓo Abu Mahzura ya karantar da shi ake kiran sallah. Kun ga sababin da aka sa Abi Mahzura ya kiran sallah, wannan shine sabab. Sautin sa ne mai kyau, mai daɗi kenan. Fa'ida wannan hadisin: الحديث دليل على استحباب كون المؤذن حسن الصوت. Mustahabbi ne mai kiran sallah kasance sautin sa mai daɗi ne, kyakkyawa. Li'anna zalika ablaghu fi da'wati an-nas ila as-salah. Saboda yin haka yahi ja mutane zuwa ga sallah, yahi janye mutane zuwa ga sallah, ya ja mutane zuwa ga yin sallah ko. Wa ad'a lil khushu'i wal iqbal, kuma yahi natsuwa, sa mutane natsuwa da imani cikin zukatan mutane. Haka ne ko ba haka ba? Mai kiran sallah idan sautin sa mai kyawu ne, mai daɗi, zaka ga ya ƙara mai imani ko da natsuwa kuma da dole ka tsaya ka bi shi. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce: idza sami'tum an-nida faqulu, ko al-mu'azzin faqulu misla ma yaqulu al-mu'azzin. Idan sautin sa yana jan hankulan mutane, dole ka bi shi, ka tsaya ka saurare shi. To a riƙa zaɓo mai kiran sallah wanda ya iya kiran sallah kuma mai sauti mai daɗi kuma. Shi ne cewa ad'a lil khushu' wal iqbal ala sama' al azani wa ijabati al mu'azzin bi khilaf sawt alladhi laysa bizalik. Sabanin wanda bai iya kiran sallah, wanda sautin sa bai da daɗi kenan, manta ma kike ana kiran sallah, baka ma bin shi. Wa ala zalik fa yanbaghi lil mas'ulin an wazifati al azan. Ma da yake ce wajibi ne akan su wadda suke kula da masallaci, wadda suke kula kenan masallaci na ƙarƙashin hannayensu, an yakhtaru man huwa anda sautan wa ahsan sautan ala mata tayassara zalik. Su zaɓa wadda yake da sauti mai daɗi su sanya shi a kiran sallah. Idan wannan kuma idan sun samu yin haka, idan ba a samu ba ya za a yi? Amma idan wannan abun zai samu, to wannan shi dacewa in ji malam, wannan shi dacewa. Allah a'lam. Sai hadisi na gaba: salatul idi laysa laha adhanun wala iqamati. Sallan idi kenan ba a mata kiran sallah, ba iqama cikin ta. Kun ga ya muna zancen sallan idi ko? Saboda kiran sallah, shin sallan idi ana mata kiran sallah ko ba a mata? Tunda wa'an salloli ana musu kiran sallah ko salawatul khams, salloli guda biyar kiran sallah ake. To sallar idi ana mata ko ba a mata? Shine yake cewa salatul idi laysa laha adhanun wala iqama. Ita sallar idi ba kiran sallah ba iqama. Zai kawo dalili akan haka. Wa an Jabir bin Samura, an karɓo wannan hadisi daga Jabir bin Samura radiyallahu anhu, qala sallaitu ma'a an-nabi al-eidain, nayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam idi ma guda biyu, duk biyun, idi babba da ƙaramma. Ghayra marratin wala marrataini, ba so ɗaya ba ko so biyu, so diya kenan, so diya ne na yi sallan idi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce bi ghairi azanin wala iqamatin, ba tare da kiran sallah ba tare da iqama ba. Haka ake yin ta, ba ta da kiran sallah ba iqama. Rawahu Muslim, wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Wa nahwuhu fil muttafaq alayhi, kuma an rawaito kamar wannan hadisin a wajen Bukhari, an Ibn Abbas, daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu. Ga hadis na Abdullah bin Abbas. Wa amma hadis Ibn Abbas faqad akhrajahu Bukhari fi kitab al-Eidain. Babu Bukhari sai sunanta ma babin al-mashi wa rukub ila al-eid was salati qabla khutbah. Tahiya ka taka a ƙas ka tai idi, ko ka hau ka je idi, ka hau a waƙa abun hawa ka je idi, was salatu qabla khutbah, yin sallah kahin yin khutba. بغير آذان ولا إقامة, ba tare da mi kiran sallah ba tare da iqama ba. Da ya ɗauko wannan hadisi haka ya babu ba mishi, ya sa mai babin, ya sunanta ma babin, sai zano isnadin gabaɗi, sai shi anna Ibn Abbas, lalle shi Ibn Abbas arsala ila Ibn Zubair, ya aika wasiƙa zuwa ga Abdullah bin Zubair, fi awwal ma buyi'a lahu, farkon al'amar lokacin amishi mubaya'a Abdullah bin Zubair.
Lokacin shine shugaba a Makka. Sai Abdullah bin Abbas ya mai wasiƙa annahu lam yakun yu'azzanu bis salati yawm al-fitr, kasancewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a kasance ba ana yin kiran sallah ga sallah idi, sallah karama kenan. Wa innamal khutbatu, kuma ita khutba ba'da salati, sai an yi sallah ake yin khutba. Abun haka yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. فائدة أن حديث مالك حديث جابر بن سمرة وابن عباس وغيرهما دليل على أن صلاة العيد لا يشرع لها آذان ولا إقامة. دليلنا أكن شيء وإتصلى إيدي بتدا كرا صلى با إقامة كما هكا أكي أنت. وهذا كالإجماع من أهل العلم، وأن إجماعي وأن يا كما ده إجماعي قبائل ما أبو علمي. قال إمام مالك، إمام مالك شيء سمعت غير واحد من علمائنا. إمام مالك da kansa yake cewa naji ba so ɗaya ba daga malaman namu. Imam Malik yana da malaman da suka gabace shi wanda ya karatu a hannunsu. Yaqulu lam yakun fi Eid al-Fitr wala fi al-Adha nida'un wala iqamatun. Bai taɓa kasance ba a sallan idi ƙaramma ko babba, sallar layya kenan, nida kiran sallah ko iqama babu shi, inji Imam Malik. Munzu, in ji malaman nashi ma, munzu zamanin Rasulillah, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ila al-yawm, har zuwa ga yau. Qala Malik wa tilka sunnatu allati la ikhtilafa fiha indana. Wannan ita ce sunna wadda ba saɓani a cikin a wajen ba saɓani, ba saɓani kenan. A littafin sa al-Muwatta yake cewa wannan zancen wa tilka sunnatu, wannan ita ce sunna wadda babu saɓani tsakanin malamai cewa sallan idi babu mi ba azan ba iqama, ba mata kiran sallah ba mata iqama. Wa qala Ibn Abd al-Bar, Ibn Abd al-Bar yake cewa la khilafa baina fuqaha al-amsari, ba saɓani tsakanin malamai na amsar, kayan malaman Madina da Makka da Kufa da Basra, ga sunan manyan garuruwa a zamaninsu, fi annahu la azana wala iqama fil idaini wala fi shay'in min as-salawat al-masnunat. Babu kiran sallah ko iqama fil idaini, a idi guda biyun, wala fi shay'in min as-salawat al-masnunat. Kuma haka nan sallar nafiloli ba a musu wannan abu. Hakan sallar nafila ita ba a mata kiran sallah kuma ba a mata iqama. Wala fi shay'in min an-nawafil fi at-tatawwu'i, ko nafilfili na tatawwu'i kenan, akwai nafilfili na rawatib wadda ake shi rawatib, akwai kuma tatawwu, sallan duha misali da abin da ya kama da haka, ba musu kiran sallah ba musu iqama. Wa qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim yake ce kana sallallahu alaihi wasallam idan intaha ila al-musalla. Ibn Qayyim yake cewa ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya iso hilin idi akhadha fi salati bi ghairi azan wala iqama, sai ya fara sallah. Sallah har ko abu ne zai fara idan ya zo sallan idi kabarta zai ma sallah, ba kiran sallah ba iqama. Wala qawl as-salatu jami'a, bai ce wani yayi kira as-salatu jami'a, babu wannan zancen, kawai sallah ake fara. Yace was sunnatu, Ibn Qayyim yake ce sunna annahu la yuf'alu shay'un min zalika, ba yin komai daga cikin wannan abubuwan, kiran sallah ko iqama ko as-salatu jami'a a sallar idi, a hilin idi. Yace wal hikmatu, malik yace me hikima a cikin wannan fi adam al-azan lil idain, me hikima a haka? Yace wallahu a'lam, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sani, amma anna al-gharad min al-azan al-i'lam bi dukhul waqt. Me manufan mu da kiran sallah? A sanar da ke cewa lokaci yayi ko lokacin sallah yayi. Wa waqt salatul idi mahdudun ma'lum, amma lokacin sallar idi kowa ya san lokacin. Za a ce muku sallar idi ƙarfe 8. To malaki shi tana wa yana daga cikin hikimomin hikima cewa ba a mata kiran sallah ba, ba a yi kiran sallah a hilin idi saboda kowa ya san lokaci. Sallar idi ƙarfe 8. وليس الناس في حال غفلة عن صلاة ووقتها حتى يحتاجوا إلى الآذان. Yace kuma na biyun, mutane ba su rafkana ba akan wannan sallah, kowa lokacin hankalin shi na kansa wannan sallah idan sallar idi ce. Kuma sallar idi ba sallah bace mai maimaituwa ba a kullum ba, a shekara sau ɗaya ake yin ta, ko sau ɗaya ake yin ta sallar idi ƙarama da babba dukansu sau ɗaya ɗaya ake yin su.
To ba su buƙata a yi musu kiran sallah. Saɓanin salloli guda biyar kyan kullum maimaituwa suke, kullum kana buƙata a sanar da ke. قال شيخ عبد العزيز بن باز، قال ابن باز، ابن باز كيش إنه لم يكن في عهد النبي، bai kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam li salatil eid azan wala iqama. Ibn Baz yake cewa a zamanin Annabi bai kasance ma sallar idi ba, kiran sallah ba ko iqama ba, wala shay'un ko wani abu can daban, babu shi sam. Wa min huna yu'lamu anna an-nida'a lil eid bid'atun. Duk wanda ya kiran sallah a idi yayi biɗa, ya kirkiro sabon abu da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shi. Bi ayi lafzin kan, da kowace kalima, in ma kashi salatu jami'a ka biɗa, ba ma sai kiran sallah waccan ba. Ko da wani zance zaka kawo don ka tara mutane, ka ja hankulan mutane zuwa ga sallar idi, bai dace ba, ka biɗa. Ba a yi wannan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ala hadha fal azan lil eid aw an nida, kiran sallah ga idi ko hilin idi, bi nahwi salatul idi, akwai da suke ce salatul idi, sallan idi, mutane ku zo sallan idi, ko haka kaci kai biɗa, bai dace ba. Wa ma fi ma'anaha min biɗa al-muhdasa fi ad-din, biɗa ce wadda aka kirkiro a wannan addini. Tana yiwa a wasu garuruwa ana wannan abubuwa, ana wa'annan abubuwan. Wa qad naqala ash-Shatibi an Ibn Habib min al-Malikiyya, Shatibi ya nakalto daga Ibn Habib, dan Malikiyya ne shi, ba Maliki ne Ibn Habib, anna awwal man ahdatha al-azan wal iqama fi al-eidain Hisham bin Abd al-Malik. Farko ma wanda ya jawo ya kirkiro kiran sallah a idi, a hilin idi da iqama, shine Hisham bin Abd al-Malik. Hisham bin Abd al-Malik yana daga cikin shugabanni na Abbasiyya, zamanin Abbasi kenan aka yi shi. Sai ce wa hadha ijtihadun minhu, wannan kuma ijtihadi daga shi, fahimta ce daga shi, li i'lamin nasi bi maji'il imam, saboda wai a sanar da mutane cewa liman ya zo, da shi wai a musu kiran, a yi kiran sallah da a sanar da mutane cewa limamu ya zo, ya hito. Lakinnahu ijtihadun mukhalifun lis sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam, amma ijtihadi ne wanda ya saba, ya ci karo da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani ijtihadi wanda zai, kun ga ijtihadi ne shi a matsayin shi na shugaba, yace idan ba mu yi kiran sallah wa mutane tana yau ba za su san cewa lokacin ba yayi, lokacin idi yayi, bari a musu kiran sallah don su hito. Kun ga ijtihadi ne ko fahimtar tashi. To dan shi malaki ce walakin ijtihad mukhalif li sunnati rasul sallallahu alaihi wasallam, ijtihadi wanda ya ci karo da mi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance na haka. Fa inna maji al-imam la yushra fi al-azan, fito liman bai dace a yi kiran sallah ba a hilin idi idan liman ya hito. Wa in khafiya ala ba'd an-nasi li bu'dihi, ko da wa'ansu mutane ba su san cewa liman ya zo ba, ba a musu kiran sallah, ƙyale su za a yi. Wanda ya zo ya samu, ya samu sallah, wanda bai zo ba can gare shi ya sani. لأن هذه العلة موجودة في زمان النبي صلى الله عليه وسلم. Me yasa yake ce wannan ba zai shar'anta ba idan ka yi shi kayi biɗa? Saboda wannan illa ai akwai ta a zamanin Annabi, wannan matsala akwai ta a zamanin Annabi ko babu ta? Cewa Annabi ya hito sallar idi, tana yi wani na nesa bai san cewa Annabi ya hito ba, tunda ba gan shi yake ba, sai wanda yake kusa zai san cewa Annabi ya hito ko? To wannan illa akwai ta a zamanin Annabi wal khulafa min ba'dihi, kuma akwai ta zamanin Abubakar da Umar da Usman da Ali radiyallahu anhuma. Wa hiya ghayra mu'assira fi zamanihi, kuma bata yi tasiri a zamaninsa ba. Fa kaifa takun mu'assira fi ma ba'dahu? Ya za ta zama wannan illa ta tasiri a wannan zamani? A wancan zamani ba ta kawo matsala ba, sai wannan zamani ba a saita ta ba a wancan matsala, me yasa za a saita ta a wannan zamani? Wal qa'ida usuliyya, dama akwai qa'ida usuliyya take cewa anna ma tarakahu nabi sallallahu alaihi wasallam ma'a wujud al muqtada wa intifa' al mani' fa tarkuhu huwa sunnah. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bari a zamaninsa bai aikata shi ba, ma'a wujud al muqtada, da abun da an iya samu abun da zai jawo cewa a aikata, an iya samu illan da za ta jawo cewa a yi shi. Yanzu kiran sallah, wace illa ce za ta jawo a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yi kiran sallah? Akwai ta ko babu ta? Akwai ta. Haka ne ko ba haka ba? Akwai ta. Amma duk da wannan Annabi bai yi ta, bai yi kiran sallah ba. Illan da za ta jawo a yi kiran sallah shine a sanar da mutane wannan nesa cewa liman ya iso su hito sallah. Akwai ta a zamanin Annabi ko? Shine ma'a wujudul muqtada wa intifa al mani, kuma ba hani. Akwai hani?
Kiran sallah da abu ne mai kyau. Wa tarkuhu huwa sunna, barin sa, watsi da shi shine sunna, yin sa shine biɗa, barin sa shine sunna. Idan muka ɗauka maulidi misali, muka ɗauka kan wannan ƙa'ida, za mu san cewa maulidi biɗa ce. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abun da zai jawo a yi maulidi ko babu? Me abun? Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam maulidin nashi ne, aihuwar shi ce, rana aihuwar shi ce, gashi nan kuma na raye ko kuma ga sahabai bayansa suna nan su ma ai suna son shi ko?
Haka ne, ga shi tana nan raye.
Yawwa, duk dai ga suna raye. Wantifal mani, ba abun da zai hana su. Me zai hana su yi maulidi a wancan zamani? Babu.
Su ne ma masu mulki.
Shi ne wani, ba abun da zai hana su. To ba su yi shi a wancan zamani ba. A wannan zamani idan ka yi shi, ka yi biɗa kenan. To shi ne kiran sallah a hilin idi. Idan mutum ya yi kiran sallah ko iqama ga sallar idi, ya yi biɗa. Wallahu a'lam. Sai hadisi na gaba, mashru'iyyat al-azan wal iqama lis-salati al-fa'ita. Shari'a ta shar'anta muna yin kiran sallah da yin iqama ga sallan da ta wuce mu. Sallah ko ta wuce mu, ko ta wuce mu, misali a ce ka halka rana ta hito baka yi sallah asuba ba, to ya halatta a yi kiran sallah, ya halatta a yi iqama ko da lokaci ya wuce. Ga hadisin nan, ga nassin hadisi zai bayyana wa cewa haka shari'a ta shar'anta, ta halatta. Dan idan lokaci ya wuce, to ba a ce ma ai kake kiran sallah kake wannan iqama ba, a'a, zaka kiran sallah kuma kai iqama. Wa'insu idan lokaci ya wuce shikenan, sallah ma sai su yi ta ba arwallah. Wa wani ke tambaya wankan janaba, wankan janaba ya kama mutum misali bai halka ba sai ko asuba ne, bai halka ba, da ya halka kawai ya ji an tada iqama. Shin wankan janaba zai tsaya yayi ko sallan zai ta yi? Ta Allah ka shi wani tambaya. Sai malami ya ce mishi a'a, sallan zai ta yi, ya bar wankan janaba. Wani shekarar jiya ke tambaya ta, bai jima bai kai kwana 3 wani ke tambaya ni. Malamin a nan garin yake, a nan garin. Ya ce mishi wankan zai bar wankan janaba ya ta yi sallah.
Ya samu jami'i.
Eh, ya ta yi dan ya samu jami'i, o jami'i ke wuce shi. Ha? To kaji akwai da suke fatawa akan haka, akan jahilci. Shi kin wanda mai wannan fatawa malami ne a wajen shi, malami, malami. Eh, tabbas malami. Ga wannan jahilci. Wankan janaba za ka tsaya kai, ka bar wancan sallah ta wuce ka. Da na kawo mishi misali na arwalla, na ce yanzu idan ba inda arwalla ce baka yi ba, to aka ba ya za ka yi? Ya ce arwallan zai ta alaka shi. Ya ce arwallan ta yi wankan janaba ne. Wankan janaba ta yi matsala. To kiran sallah ya shar'anta ko da lokacin sallah ya wuce, ko da iqama sun shar'anta, shari'a ta shar'anta manyan su. Wa an Abi Qatada, an karbo hadisi daga Abi Qatada fi al-hadith at-tawil. Na'am.
Sai da yanzu malam tambaya. Mutum sallar la'asar ne bai yi ba. Lokacin da ya tashi da kwana, ya kamata ya yi wankan janaba.
Ya wankan
Yi wankan janaba, rana za ta faɗi.
Eh, rana za ta shi ma kaman wancan ne a wajena duk ɗaya ne, ta yi su ɗaya ne. Tsaya za ka yi wankan janaban ke sallah. Kakka bar wankan janaba ya wuce ka. Ka yi wankan janaba ke sallah. Darura ke kan shi darura ce. Na'am. Duk da cewa wancan sallah asuba ai bata wuce ba, tana nan, lokacin ta yana nan ko? Tabbas haka ne, haka ne. وعن أبي قتادة في الحديث الطويل، أتكن حديثي ميسعي شيء طويل، في نومهم عن الصلاة ثم أذن بلال. Wadda ka kisan cewa sun yi barci, Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbai suna bulaguro, sai suka barci, barci ya kwashe su, sai suka barcin su har rana ta hito. Thumma azzana Bilal, sa'an nan Bilal yayi kiran sallah. Fa salla sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya salla kama kana yasna'u kulla yawmin, kamar yanda ya kasance ko wace rana yake sallan shi wanda yake. Ga hadisi wanda zai fayyace mana shi.
رواه مسلم، فقد أخرجه مسلم في كتاب المساجد ومواضع الصلاة، باب قضاء صلاة الفائتة. سيذكر إسناد قبائل. وفي آخره أنهم ناموا عن الصلاة حتى طلعت الشمس. Sun yi barci akan sallah, sallah asuba kenan, sai rana ta fito, sai da rana ta kullo ta kuna. Wa fihi, a cikin wannan hadisin, summa azzana Bilal bis salah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce Bilal ya yi kiran sallah bayan rana ta fito. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Bilal ya yi kiran sallah. Fa salla Rasul sallallahu alaihi rak'atayn. Da ya yi kiran sallah asuba bayan rana ta hito, shi Bilal, sai da Annabi ya tsaya ya yi sallah rak'atayn, rak'atul fajr. Kun ga rak'atul fajr lokacin ta bai wuce, ko rana ta hito ma ka iya yin mi rak'atul fajr sa'an ka yi sallah asuba. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya tsaya ya rak'atul fajr, summa salla al-ghadat, sa'an ya sallah asuba. Fa sana'a kama kana yasna'u kulli yawm, shine yayi sallah kamar yadda yake sallah a kowane lokaci.
Akramakallah.
Na'am.
A kawai ga bacci ne hukuncin ya tsaya ko ga bacci ne in mutum na kwana nan hukuncin kawai ya tsaya, ko in mutum na wani hali ƙila na tafiya ko wani abu wanda bai samu tsayawa ba sakamakon ƙila tsoron wani abu in ya tsaya.
Na'am. Eh. A tsoron wani abu in ya tsaya ya same shi.
Eh, ya same shi.
Ya wanda zai iya shiga a ciki. Amma kawai haka kana falke kamar lokaci ya wuce bai dace ba. Amma idan tsoron wani abu ne ya hana ka, wannan ba matsala. A ce misali Allah kiya akwai 'yan ta'adda a wajen, ga rana za ta bullo ko ga kuma 'yan ta'adda a kusa, sai da ka wuce, ba tsaya za ka yi ba, wucewa za ka yi. Ka tai har rana ta hito can ka tsaya ka yi sallan ka, ya hi dacewa. Amma idan haka ne kawai da gangan kamar lokacin sallah ya wuce, a'a, lahiyan ka kalau kuma kana ji kana gani, ba abu lokacin sallah ya wuce. Yanda kake a cikin halin da kake haka za ka sallah, ko da cikin jirgi kake, ba ka bar lokaci ya wuce, ba ka bar lokaci ya wuce ka ce ka yi sallah, in dai ba darura ba ce ba sosai. Fa'ida wannan hadisin, alhadis ali ala mashru'iyyat al-azani wal iqamati lis-salat al-fa'ita. Wannan hadisi na babu dalili cewa shari'a ta shar'anta mai yin kiran sallah da iqama ga sallan da ta wuce, ta wuce ga kan liqawli thumma azzana Bilal, sa'an Bilal ya yi kiran sallah. Wa fi lafz ya Bilal, a cikin wata ruwaya ko wani lafz ya Bilal qum fa azzin, Annabi sallallahu alaihi wasallam tashi kai kiran sallah bin nas. Fatawadda Bilal ya aralla, falamma irtafa'at ash-shamsu wa biyaddat qama fa salla. Lokacin rana ta yi sama ta yi haske, sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ba su sallah. Wannan a cikin wani bulaguro ne. Wa hadha mazhab al-hanifiyya wal Hanabila, wannan shine mazhabatan Hanabila da Hanifiyya, wa ra'yi li ba'd al-malikiyya, wa huwa al-mu'tamad inda shafi'iyya, huwa zahir ikhtiyar Bukhari. Wannan shine zabin Bukhari, Imam Bukhari. Ko da sallah ta wuce, lokacin ta ya wuce, ana iya mata kiran sallah, a mata iqama kuma. Fa innahu bawwaba ala hadith Abi Qatada. Bukhari ya babu akan wannan hadisi na Abi Qatada bi qawlihi babul adhan ba'da zihabi ko ba'da zahabi alwaqti, babu yin kiran sallah bayan lokaci ya tafi. Sai ka wannan hadisi, sai kafa hujja da wannan hadisi. Wal qawlu Thani, zance na biyu kenan sabanin na malamai. Zance na biyu annahu la yu'azzal fa'ita, ita sallar da ta wuce ba a mata kiran sallah, lokacin kiran sallar nata ya wuce ya shuɗe, shi kenan kiran sallar mai za a mishi. Wa mazhab malikiya, malikiya suna kan wannan zancen, ya ce da waɗansu shafi'iyya da Hanabila. Almuhim mazhaba ta malikiya, su ‘yan malikiya idan lokaci ya wuce ba za ka kira sallah. Wastadallu bi hadis Abi Sa'id al-Khudri, sun kafa hujja da hadis Abi Sa'id al-Khudri fi qissati ghazwat al-Khandaq, yaƙin Khandaq, Ahzab, wadda kasance a Madina. Wa fihi fada'a Rasulullah Bilalan fa aqama. A wannan yanayin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Bilal fa aqama fa salla az-zuhr, ya salla az-zuhr da al-asr, ya hada su, ba a yi kiran sallah ba a lokacin. Walaysa fi zikr al-azan, a cikin wannan hadisi babu cewa an ambato kiran sallah, kama istadallu bi hadisi Abi Hurairah fi qissati nawmihim ma'a Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da ruju'ihim min Khaybar. Kuma sun kafa hujja da wani hadisi na Abi Hurairah lokacin da daga Khaybar, wa fihi wa amara Bilal fa aqama as-salah.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi ya umarci Bilal ya tada sallah kawai ba tare da an kiran sallah. Fa salla subha, sai ya salla asuba. Wa zahiru annahu lam yu'azz li salati al-fa'ita. Zahir hadisai guda biyu suna nuna cewa ba a yi kiran sallah ba ga sallolin da suka gabata ba. قالوا ولأن الآذان للإعلام بالوقت. حجة تبيو cewa sun ce ai kiran sallah sanarwa ne ga mi lokaci yayi, to yanzu lokaci ya wuce, to me zai ja ai kiran sallah? Waqad fata, ya wuce. Falam yabqa lahu mahallan ko mahallun shar'an, kiran sallah yanzu bai da wuri a shari'a. Wa li'anna al-azan i'lam li istihdar an-nas, nabiyun kuma hujjar tasu ai kiran sallah sanarwa ne dan mutane su zo, ko mutane su zo su halarci sallah. Wa 'inda al-qiyam hum hudurun fala hajata lil azan. Lokacin aka tsayuwa mutane gaba ɗin suna nan, wanda ake buƙata ga sun suna, to me yasa sai a musu kiran sallah? Kun ga wannan hujjar tasu ce. Hujjar ta tana da ƙarfi ko wadda ƙarfi? Hujja ta Malikiya misali sun kafa hujja da hadisai guda biyu, na Abi Sa'id Khudri da na Abi Huraira radiyallahu anhu.
Wannan
Kuma sun kafa hujja da cewa ai lokacin ya wuce, me za a da shi? Na biyun kuma cewa ai kiran sallah sababin hikima a cikin sa tara mutane, kuma mutane ga suna nan, ba sai an musu kiran sallah ba.
Ba hujja bace ba.
Ba hujja bace ba.
Can dai akwai hadisi nan kuma da aka ce da a tada sallah, ba a ce ba yi kiran sallah ba.
Na'am. Yau ba a ce ba a kiran sallah ba, haka ne ko? Yauwa, tana yi kiran hujja tasu tana da rauni sosai. Ba haɗi ba, ba yi zancen kiran sallah ba, tana akwai shi, an yi shi amma ba a yi shi zancen shi ba.
Haka.
Na'am. Kuma kiran sallah ba dan wannan hikima ba ne kawai aka yi shi ba, a'a. Wal qawlu thalis, zance na uku, annahu in ummila ijtima'un nas bil azan uzina. In ammala ko ummila, in ammala, in ummila ijtima'un nas bil azan uzina. Idan ana bukatan cewa mutane su taru ta hanyar kiran sallah sai a yi kiran sallah, illa fala. Idan kuma ba haka ba ne ba, ba bukatan shi. لأن الآذان إنما يشهد لجمع الناس, saboda shi kiran sallah ana yin shi ne saboda a tara mutane. Wannan shi hujjata ta zance na uku. Idan ana so a tara mutane, tana yawan su nesa suke, misali sun hita gehe can gehe, to idan ana so a dawo da su a ce lokaci yayi sai a yi kiran sallah. Idan kuma ana taro waje guda, ana haɗewa a waje guda, ba a buƙata. Wannan shine zance na uku. Wal qawlu al awwal wajihun, amma mala yake ce zance na farkon yafi inganci, yafi inganci. Me zance na farko?
Kawai eh.
Shi ayi kiran sallah ko ayi kiran sallah ayi iqama, shi yafi inganci. Allah ta'ala a'lam. Sai hadisi na gaba. Al-iktifa'i fil majmu'atayn bi adhanin wahidin. Aktaƙita akan kiran sallah guda ɗaya tak fil majmu'atayn, a cikin sallah guda biyu wanda za a haɗa. Sallah guda biyun da za a haɗa a musu kiran sallah guda ɗaya tak ta isa, ya wadatas. Bi azanin wahid, shi majmu'atayn, sallah guda biyu kenan a musu kiran sallah guda ɗaya. Hadisi na 10 a cikin wannan babu kenan. Walahu an Jabir anna nabi sallallahu alaihi wasallam ata al-Muzdalifa fa salla biha al-maghrib wal isha bi azan wahid wa iqamatayn. Cewa annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hajjatul wada ya zo Muzdalifa, ya taso daga ina kenan?
Daga
Daga ina taso?
Arafa.
Daga Arafa. Yawwa, daga Arafa ya taso ya zo Muzdalifa, fa salla biha, sai ya salla a Muzdalifa magriba da isha'i, sallah magriba da isha'i bi azan wahid, da kiran sallah guda ɗaya tak, ya musu kiran sallah guda ɗaya tak, wa iqamatayn, amma iqama guda biyu. Kaga daga nan za mu ɗauko mi yanayin sallan ƙasaru idan za ka yi jami'i, idan za ka haɗa su kiran sallah, ya musu ma kiran sallah. Yanzu yawancin ba kiran sallah muke ba ko, sai dai mu yi ƙasaru ko mu yi jam'u kawai mu ta yau.
Eh, kawai a samu sauƙi, kawai a shirya sai a.
Na'am. To idan musu kiran sallah guda ɗaya tak an haɗa su ya isa. Iqama amma kowa da tashi. Idan ma za ka yi jam'i iqama kowa da tashi, ga hadisi nan.
Magariba za ka mata iqama, isha'i kuma sai a tashi, ba jam'i za a yi ba, sai an mata iqaman nata na musamman. Amma kiran sallah guda ɗaya ya isa. Duk dai kiran sallar nan ai sunna ne mustahabbi, dan shi sabanin da ya wuce bai kawo wani matsala. Sabanin da ya wuce na wanda ya gabata, wani saɓani ne ya gabata na cewa ana kiran sallah ga sallah wadda ta wuce ko ba a yi.
Eh, za a wanda Eh.
Wannan za mu ɗauka matsala kin kiran sallah shi wajibi ne ko mustahabbi. Yau idan wajibi ne zai zama matsala, amma mustahabbi ne, sunna ne, kan bai jawo matsala sosai. Shi kiran sallah idan ma an bar shi ba matsala ga cewa idan an yi shi kuma ya halatta. Walahu an Ibn Umar jama'a bain al-maghrib wal isha'i bi iqamatin wahidatin. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jam'i tsakanin maghrib da isha'i da iqama wahida, bi iqamatin wahidatin, da iqama guda ɗaya tak. Me yake so ya nuna mana a nan wannan hadisi? Kudiba kudiba hadisi yake cewa lahu an Ibn Umar jama'a bain al-maghrib wal isha bi iqamatin wahidatin. Ya haɗa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin maghrib da isha.
Kenan dai an akwai kamar an haɗa Umar.
Annabi ne ko Ibn Umar shi ya haɗa? Walahu an Ibn Umar.
Ibn Umar shi ya haɗa.
Jama'a yau wannan zance na Ibn Umar.
Eh.
Jama'a bain al-maghrib wal isha'i bi iqamatin wahida, shi ya haɗa tsakanin maghrib da isha'i da iqama guda ɗaya tak. Kenan ya nuna halaccin yin haka, ya nuna halaccin yin haka. Amma zancen Ibn Umar idan ya saba ma hadisi ba a sa a yi shi a gehe, amma za mu karanta a cikin fa'ida. Na'am, hadisi ya ce iqama guda biyu za a yi, shi ya dacewa. Zai kawo mana saɓanin malamai can gaba. Zada Abu Dawud li kulli salatin, kowace sallah sai an mata iqama, shi ne li kulli salat. Wa fi riwayatin lahu, wa fi riwayat Abi Dawud wa lam yunadi fi wahidatin minhuma, bai kiran sallah a ɗaya daga cikin su ba. Kenan da kiran sallah an yi ittifaq cewa guda ne ɗaya ta ya isa. Iqama ne za a samu saɓani a cikin wajen, za mu karanta shi a cikin fa'ida insha Allah. Ina za mu tsaya nan, sati mai zuwa sai mu ci gaba da fa'ida insha Allah. Ko akwai lokaci diya? Minti nawa? Minti 8. To mu tsaya nan, idan akwai tambaya sai a tambaya, idan ba tambaya sai mu tsaya nan. نعم، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.